Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a. A cikin shirin kuna tare da ni Aishat Bello Mahmud wadda nake kasancewa don gabatar muku da shirin. Kazalika akwai Baba Jibo Ibrahim, kakakin rukunin kotunan jihar Kano. Baba Jibo, barka da shigowa.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci.
Sannan kuma Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa yana nan tare da mu.
Jama'a assalamu alaikum rahmatullah.
A gefe na Barista Badiya Abdullahi Mu'az, barka da shigowa.
To mai sauraro, barkanmu da wannan safiya, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan ɗari.
A yau muna tare da baƙi da za ku ji su daban-daban, amma ga ɗaya daga cikinsu. Baiwa Allah, barka da shigowa shirin.
Yawwa, barka ku dai.
To a makon da ya gabata a Baba Jibo mun shiga gidan gyaran hali da tarbiyya.
Haka ne.
Kuma mun shiga tare da matar Labaran Abdullahi Madari na majalisar Warawa mai wakiltar jihar Kano, ɗaya daga cikin matansa a uwar gidansa Hajiya Zinatu Labaran Madari. Da ita muka je gidan gyaran hali da tarbiyya na Goron Dutse. Bayan mun je na wato na nan Kurmawa, muka je na Goron Dutse. A wannan gida ta raba wa'annan ɓangaren mata kayayyaki. Bana manta har wani namiji yake cewa, "Oh, a gidan gyaran halin fa, ina ma ni mace ne, in kun ka abu sai ku yi ta cewa mata, mata."
Mata.
Ɗaya daga cikin wanda suka ɗaukar mana kenan kayayyakin, ta kai musu irin kayayyakin ɗanɗano, ta kuma kai amfani irin na mata, sannan kuma ta kai musu hadda turmin atamfa dai. Banda Omon wanki, banda sabulu, banda man shafawa, kaya kuma kowa sai da ya samu.
Alhamdulillah.
A lokacin mun samu mata 53 musu bawa a wannan gida, kuma an tafi da guda takwas kotu. Su ne iyayen wanda muka samu.
Wanda aka samu.
Eh, dukkan su kuma innan kowa sai da ya samu atamfa. Ƙarshe ma wata atamfar ta ragu, aka ce dai a nemi wasu a ba su.
A ba su.
Sai idan ko kuma sun shigo sai a ba su, tunda sun ce mana gaskiya a nan na samu ƙorafe ƙorafe da dama. Sun ce suna da ɓangare inda suke koya ɗinki musamman na matan, amma keke kwalli ɗaya ne A gurin.
A gurin. To.
A lokacin shi shugaban prison na Goron Dutse yake gaya mana, ya ce inda da dama yana fatan al'umma su shigo ciki su tallafa wannan ɓangaren na mata da ko da kekunan ɗinki ne da sauran kayayyaki daban-daban irin na koyon sana'a, kamar ɓangaren man shafawa da komai, kuma su dan ma gina musu gurin yadda zai kyau in mace ta fita ta koyi sana'a.
Koyon sana'a.
Kuma kaga yanzu kamar wanda suka zo ba su da sutura, aka ba su atamfofin nan sai su ɗinka musu.
Ɗinka, gaskiya ne.
To amma ɗaya daga cikin abin da na gani wanda ta yi min da hankali, na ga wata kotu ta dangana da wata baiwa Allah ya shekara 25 gidan gyaran hali na Goron Dutse a wannan lokaci da muka ji tana nan wannan mata, kuma laifin da aka tuhume ta da shi na maita ne.
To, akwai maita to?
Ni dai na ga an sa maita, kuma na tambayi controller na Goron Dutse, ya ce gaskiya ne ta gani hajiya, maitan nan maita aka saka, kuma tun watan Yuli, Julai kenan a turance, wannan baiwa Allah take a nan gidan gyaran hali da tarbiyya. Na ga wata yarinya matashiya budurwa, ita ma za ta shekara 20 ko 21 haka, ita ma an kai ta daga wata kotu, ita kuma laifinta ta yi wa tsohon saurayin ta ƙazafi.
Ita kuma.
Ita kuma wai ta gaya wa abokin saurayin ko kuma yaron ma da yake aikowa gurin ta irin da wasiƙa da sauran sun haɗa hanya ya ware, ta ce ainihin ruwan an gan shi ya fi shekara 3, ita inda ta faɗa kenan. Amma shi wannan yaron sai ya je gaya wannan saurayi, ya ce ta gaya masa, ta ce abin da suka ta rabu da shi ya yi wa wata a ciki, shi ne abin da suka ta rabu da shi.
Ta rabu da shi.
Aka kai ta gaban alkali, ta ce a gaban alkali ta musanta cewa ita bata yi wannan magana da wannan mutum ba, amma alkali ya dangana da ita da gidan gyaran hali da tarbiyya akan wannan magana ta kazafi. Kuma na ga wata baiwa Allah ita ma da ta yi beli, duk na baro su a gidan Goron Dutse.
A gidan Goron, eh.
Eh, ita wannan baiwa Allah ka ganta wallahi ba kamala ta malama bata kama da wanda zaka ce sun shiga gidan, za su shiga gidan gyaran hali ba in ka ganta kawai a inda take. Ita ba yan nan garin bace, yar Sokoto ce, amma aka dangana da ita da gidan gyaran hali da tarbiyya sakamakon ta yi beli na yarinya mai shaye-shaye yan makota. Ita kuma lokacin mijinta mata ce min bai cika shekara 1 da mutuwa ba. Dan Kano ne ya auro ta, ta je ta yi belin makoci yarinya saboda ita ma yarinya tana ganin babanta ne saki babarta. Kuma ta zama tana shaye-shaye, ta ce to in ku kai ta gidan gyaran hali da tarbiyya abu zai ƙara taɓarɓarewa. Ta roƙi kotu a bata wannan yarinya ta tafi da ita gida su yi mata nasiha tunda ta zo ta ga halinta. Wallahi ƙarshe dai ran da aka ce su koma kotu, alƙali ya ƙare wa ita wannan yarinya nasiha, bata kai yarinya ba, ita kuma aka ce ta sai ta mai gurbinta a gidan gyaran hali da tarbiyya. Ita kuma ta ce tunda suka tafi suna tare da yarinyar, ran da su tafi kotun kawai yarinyar nan ta gudu.
Gaskiya ne. Ta gudu.
To gaskiya ina abubuwa da na gani guda uku sun bani mamaki, har ma nake tambayar shi shugaban wannan prison. Na ce ina batun sulhu da daidaito da ake yi a kotuna? Sai ce ai hajiya, wannan aikin ma aikin Hizba ne. Bai kamata mu a kawo mana shi nan ba. Bai kamata a kai mutum gidan gyaran hali da tarbiyya ba. Kana ganin Baba Jibo, ya ake haihuwa a ragaya ne. Alƙalai ba sa amfani da damammakin nan na sulhu, abin da sulhu ne wanda bai taka kara ya karya ba, sai a kai mutum a dangana da gidan gyaran hali da tarbiyya.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ala ayi halin.
Irin waɗannan abubuwa kusan mun sha tattauna su dai a teburin nan gaskiya. Babu shakka akwai abin da ya kamata a ce sulhu aka yi. Shi yasa ma nake faɗa kullum, nake faɗa cewar akwai abubuwan da ƙararraki ne. Su mutanen ko dai rashin sani ko kuma a'a su kuma waɗanda aka ɗora wa alhakin su je su kai kes ɗin zuwa kotu sun yi su suna sane suka riga suka yi haka. To da yawa akwai irin wannan. Shi kuma alkali duk sharar da aka tattaro dama kotu ake turawa, alkali ake ɗorawa, shi ake gani, kuma aka tashi faɗa cewa za a yi kotu, kotu ta tura, ba za a duba waɗancan abubuwa da suka faru ba. Amma dai ala'ayi halin a ita kes ko wata shari'a idan aka kai ta gaban alkali, to a dama da dokoki suka bai wa alkalai suna da damar da a daga lokacin da aka kai ƙara, musamman idan ta laifi ce, to wannan ƙara fa ta sauka daga layin wancan shi mai ƙara, shi shaida yake fitowa. Zaka ga ma a musamman ma a kotunanmu na ƙasa zaka samu kwamishinan 'yan sanda shine yake ƙara a ƙara ta wato criminal ta laifi a gaban kotu. To kin ga damar da aka ba wa alƙalai na ikon gudanarwa, kotunsa ce shi yake da ikon gudanarwa.
To ni amma da Allah ya Baba Jibo.
Ita wannan dama dama ce da babu san rai ko kuma personal interest a cikinta. Dama ce wanda aka so kai amfani da ita, aka ce judiciously, aka ce wannan shi ya kamata a ce ka riga ka kayi. Amma misali yanzu in kika ga maita, to ni gaskiya a iya sani na maita is not recognized a dokokin da muke amfani da su. Babu wani specific laifi da aka ce wannan laifi ne maita, aka kira shi maita karara. Ita is unknown to law. So amma akwai maganar kambun baka.
To amma garin yaya? A'a, amma garin yaya aka saka wa ita wannan mata?
Shi ne ai.
Ai, ita kotun mai ta faɗa. Abinda suka bana so in kama sunan kotun tunda na riga na sanar da hukuma.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Kuma ita wannan mata ma ina fata a yau ɗin nan da muke shirin nan ta riga ta fita. Domin mun riga mun gabatar da ƙorafi, kuma na tabbata a ɓangaren kotuna na jihar Kano, a ɓangaren shari'ar musulunci da ɓangaren na kotuna za ku dubi wannan al'amari ku ga kusa an ma duba al'amarin matar, amma dai ya kamata na ga ya kamata in turo batun maitan nan.
Eh. Gaskiya za mu duba.
Maitan nan ita aka rubuta a jikin warantinta. Haka aka rubuta.
To a sashi na nawa? To kin ga duk wani abu ne da shi idan misali idan on FIR ne, first information report, yan sanda suka tura, a sama ana rubuta misali gun da kika ce an rubuta maita. In an ce maita sai an faɗi tanadin da ya samar da maitar.
Babu.
Sashin da ya samar da ita maitar wanda a ka'ida shi alkali idan ya kai idansa ya ga babu ma wannan sashi, to zai iya rejecting din wannan FIR din, ba zai, saboda babu sashin a kanta.
Ai
Don haka ba shi da abin da zai dogara don ya amfani da shi ya gudanar da wani abu akan content ɗin da yake cikin wannan FIR din.
to kana ganin me ya jawo aka yi wannan hukunci?
To gaskiya ban wannan wani abu ne da gaskiya kamar yadda kika faɗa an sanar, sai mun bincika da mun mu gano me ya haifar da ko kuma ya sa aka yi wannan abu.
To Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, duk da gashi mun riga mun je wannan gidan gyaran hali da tarbiyya muna ganin masu laifuffuka wanda kamar yadda aka faɗa Baba Jibo ma ya faɗa a wancan mako in baka manta ba, ya ce sulhu an kafa kotuna da yawa don sulhu kuma ga Hizba, amma na ga ma'aikatan gidan gyaran hali da tarbiyya kuna kokawa ƙwarai da cewa sulhun nan yayi karanci, sai ga laifin da bai taka kara ya karya ba an kama mutum aji a wannan guri naku.
Mm. Mm. Na'am. Okay. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wai me yake jawo haka ne?
To, masu salamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Kullum nakan faɗa cewar gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda akan kai mutane, kuma na sha faɗa cewa mutane su yi haƙuri, wanda akan kai kusan za kansu talakawa ne, su kusan suke samun kansa irin wannan gidaje namu. Kin ga dai wayannan ke da kanki ina ji ba masaniyar shari'a ba, ke da kanki kin kalla cewar da dai sulhu aka samu da ya fi alkhairi.
Kaga ko ta yarinya da aka saka ta a wancan makon Musbahu wadda na ganta a nan gidan gyaran hali da tarbiyya na Goron Dutse, dan ba mu fito ma sai da muka sai mata magani, tana fama da cutar ulcer irin mai tsananin nan, duk magungunan da suka bata a gurin ya kasa yi mata magani.
To, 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 na'am, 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 na'am,
Likita ya rubuta wani ce wallahi ba mu da wannan maganin saboda ulcer ta chronic ce, aka je aka siyo mata.
gaskiya ne.
Ita ma daga ran aka kawo yarinyar nan, wai an kama ta tana yawon banza, ita kuma ta ce ƙarfe 7 aka kama ta.
To, to ai kusan ke wanda kika gani kenan, ko wanda in kika gani za ki ga cewar bai kamata a ce an kai mutum ma irin wannan ba. Misali, akwai matar da na gani tana da ciki wata 7, kuma abin da ta faru irin kamar kuɗin takarda ne kenan ko kuɗin jaba ake cewa ne irin wannan kuɗin nan fake money shine aka kama su da shi, wanda ƙarshe aka yi mata hukunci aka ce za ta biya naira dubu, cikin wata 7 ne, za ta biya ₦95,000 ko ta yi shekara ɗaya.
To Wai ta take bika kuɗin jabin kenan?
To ai kin ga shi yasa na gaya miki wani abun sai dai ki ji shi kawai ki kalli yanda yake. Sannan kusan shekara 2 dai aka ɗaure ta, wanda aka naira 96,000 za ta biya da wancan hukuncin da wannan hukuncin. To kin ga ina ji ɗan ma har sai ya fara tafiya yayyaye an yaye shi ma duka muna ɗawainiya da shi sannan kin ga zai fito. So akwai
Na ga wadda ma aka kawo ai daga jihar Kaduna ita ma a nan wannan ita ma akan ₦300,000 tana nan ma a prison ɗin.
very good. To, to,
A nan ta haihu ta kuma yaye ɗan ma bai ma isa yaye ba, babata ta zo ta ɗauke shi ta ce kawai dai ba ta son yaron ya zauna a nan gurin.
to, to, to akwai mutane da dama za ki gansu a cikin irin wannan. Akwai wanda na gani kusan shi tafiya yake ma aka kama shi, ya ce to shi ba kayan sata ba komai aka kama shi da shi ba, amma ga shi an bar shi a irin wannan gida namu yana nan a zaune. Kusan za ki ga su muke fama da su sosai. Kusan wannan yana taimaka mana gurin cunkoson da muke ta magana a kai.
Amma yanzu kamar alal misali masu taron nan ta 5,000 biyar musu bawo.
Mm, mm.
Me yasa alal misali ku kuke karɓar su? Ba za ku yi ku a gurin ku ku nemi hanyar sulhun ba idan an kawo mutum ku ce masa da Allah ya wani waya dangin san akwai mai 5,000 ɗin nan a cire shi ya fita, domin an cire maza da yawa masu 5,000 da dubu goma duk mun cire su.
Wato, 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 wato bara na gaya miki kusan abin da yake reflecting a cikin gidan ajiya da gyaran hali shi yakan kalla a cikin waje. Akwai mutumin da a gidan ajiya da gyaran hali kwanan nan sallamarsa kotu ta yi, da ta sallame shi kotu sai ya kama kuka. Ka tambaye shi me yasa kake kuka? Ya ce wallahi yau adashi na zan ɗauka na biredi da ake bani, yau ne ranar ɗaukata. Kaga shi ba ma ya kallon Baba Jibo fitar, a'a shi abin da zai samu a cikin gidan ajiya da gyaran hali na wannan biredin da zai, saboda ɗauka ce in yau wannan aka baku sai ne sai ku ba wannan.
Fitar. Za ku tattara ku ba wancan.
To yau ranar ɗaukarsa ce, amma saboda wannan halin da ya samu kansa shi yana kuka ma an sallame shi ma da makamantansu. So to kin ga wacce aka rubuta mata kes ɗin mayya. To mu kin ga a ƙa'idar mu shine idan daman aka ce kana da wannan baiwar ka zo gidan ajiya da gyaran hali abu ɗaya muke fara yi maka.
To me kuke yi?
Sai mu ce ajiye baiwarka a gefe. Kar ka damƙa kar ka kama. Yauwa ajiye baiwarka a gefe.
Kun yadda ma, kun yadda ma.
Yauwa a'a in ma kana da ita ma, in kana da ita ma bai dame mu ba.
Kun yadda akwai ɗin?
Kullum mukan faɗa cewa inda za a samu sulhu ina mai taƙaice miki da mun zauna lafiya. To wannan sulhun ne ba ma son sa mu same shi.
Kaga zan iya kwatantawa da shi maganar da shugaban gidan gyaran da tarbiyya na Goron Dutsen ya faɗa, wanda yake cewa yana da kyau mai jan hankali ga talakawa. Ya ce ba ma masu hali ba, ya ce wallahi kashi 99 cikin 100 na waɗanda suke a gidan gyaran halin nan da tarbiyya. Ya ce talaka ne ɗan uwansu ya kawo su yake kuma sanya dilmiya su a cikin wannan matsala.
Kuma shi ya kawo su, su yi talaka ne ɗan uwansu shi ya kawo su cikin wannan hali. So to kullum maganar da muke yi cewar za ki ga akwai kes ɗin da wato yanzu wani abu da zai baki mamaki yanzu sai a kama mutum in an ka a karɓi kayan nasa na laifin. In an karɓi kayan laifin nasa sannan kuma aka tashi masa hukunci sai a masa hukunci da wannan kuɗin kayan kuma. Kamar yau, kamar misali na ɗaukar miki waya an karɓi wayar, da aka karɓi wayar me ya kamata?
Kamar yaya kenan?
Ai mun hukuncin satar waya da ne. To kuma sai ai mun hukuncin satar waya sannan kuma ai mun hukuncin sai na biya waya. Wannan kusan shine to ai shine abin tambayar ba tambayi Baba Jibo, tambayi Baba Jibo.
To wa za ka biya? Wa za a biya? Kotu ce za ta yi habzi da kuɗin ko waye?
Baba Jibo zai baki abu.
Waye zai habzi da kuɗin, Baba Jibo?
To ai ita kotu ba ta, kullum muna faɗa hanyoyin da ake kashe kuɗi na kotu na halak wanda doka ta yarda da su.
A'a, abin da nake faɗa idan an caji mutum ya yi ramko bayan hukunci kuma an karɓi abin da ya sata ɗin, kuɗin ramkon na waye?
Idan ramko, mm, mm, mm. To gaskiya idan har an karɓi abu to ba za a babu wani kuɗin ramko da za a biya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ba'id bainana wa baina qatayana kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Allahumma nafqina min qatayana kama yunqqa as-sawbul abyad min ad-danas. Rabbi ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Jama'a salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Waɗannan abubuwa da na zo na ci karo da su sun karya min zuciya, sun karya tunanina, kuma sun ban mu kowa da yake gurin nan a cikin zulumi da fargaba yadda rayuwar nan take tafiya. Ina mamakin yadda za a ce kotun shari'ar musulunci ta yi hukunci akan abin da babu shi, domin a shari'a babu maganan maita. Maita ba a santa ba, ba a san wannan hukuncin ba, babu wata doka da ta ce akwai maita. Babu wata doka da ta ce ga hukuncin maita. Kuma abin da constitution ya ce shine ko da a ce a cikin Fundamental Human Rights section 36, ko da a ce akwai doka da ta ce yin aiki kaza laifi ne, matuƙar ba ta yi provision for hukunci ba, to babu wanda zai bushi iska ya ce maka hukunci kaza.
Eh, to ai ita ma ba hukunci aka yi mata ba, ajiye ta dai aka yi a gidan gyaran hali da tarbiyya tun watan Yuli take nan.
To ai sai da dalili, hukunci ne mana tunda an ce ta tafi gidan yari ta zauna. Ai an yadda ma da laifin da babu shi a doka. So babu wannan haramun ne ai aiki da abin da yake a gaibi yake. Mu harkar shari'a da evidence take aiki. Kuma tana magana ne da hujja da doka. Ko mun hujja in ma doka bata ce yin haka laifi ba ne, to wannan laifi babu shi, is unknown to law. Wancan satin da muka yi ai sai da na faɗa, in dai ba za a daina arrangement a dinga sarin cases ba. Kamar yadda za ka tafi ka saro haja, ka saro case don kawai ka biya wa wani bukatarsa, to ba za mu zauna lafiya ba.
To, ina ganin Ubangiji Allah ya sa waɗanda aka yi dan su sun ji, kuma dama wannan fili ne na taya ni mu gyara tunda muna tare da wannan baiwa Allah, bari za mu so mu ji me yake tafa da ke cikin shirin na yanci da rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai abin da yake tafe da ni, wata baiwa Allah ce muka yi harkar kasuwanci da ita, nake ɗaukan mata talla. Da ina ɗaukan mata talla ina zuwa in siyar mata atamfofi ne haka da shadda da lesuna da kuma ɗinkakkun shaddodi haka. To idan na ɗauka, idan na je na zagaya na yi mata tallan abin da na yi kamar sati ɗaya haka, kayan suna guri na, ragowar sai in dawo mata da shi, sai in kuma ɗaukar wani inda wanda zan ɗauka, in kuma babu in ban mata sai in dawo. Idan na haɗa kuɗin ƙarshen wata sati 2 ne sai in kai mata. To da haka dai da haka muna ta yi a cikin watan Ramadan ne da muke ciki, muka wuce shekara 2 kenan wancan Ramadan ɗin. To a haka a haka dai muna ta yi, sai na zo dai kuɗin dai suka zo na fara ba na daidai ba bata wasu kuɗaɗe. To ragowar kuɗin nata sai suka zo suka lalace a hannuna. Kaddara ta sa kuma kuɗin Kuɗin abin da take bi na, ni abin da na sani 260,000 na sani, amma sakamakon kuɗinta ya daɗe a gurina sai ta zo gidana ta samu mijina da yayata ta gaya musu ai na je na haɗa lefe waye waye dai ta gaggaya musu 477,000 ta ce ita take bi na, ni kuma na san 260 ne take bi na.
Har nawa ne kuɗin? To,
Muka ta kai ni police station. Da muka je police station ni ba a tsaya an tambaye ni ba, kawai aka rubuta na yi mata zamba cikin aminci, na ci amanarta, na ta in ta bani kaya na siyan, na yi amfani da kuɗin ban bata ba, sai aka tura mu kotu. Alƙali rana ba mu samu ganin alƙali ba, sai washe gari muka koma, alƙali ya ce to nawa ne kuɗin? Ya ce ana bi na dubu, ya karanto min laifi na, sai na ce gaskiya ni dai ban mata zamba cikin aminci ba, na san mun yi kasuwanci da ita. Sai ya ce to yanzu nawa take binki? Kaza take binki 470,000 da wannan. Sai ya ce ba haka take bi na ba, na babbata wasu. Sai ya ce nawa kika bata? Sai na lissafa mai abin da na bata. Sai ya ce ba kya bata binki kenan? Sai ya ce a'a tana bi na. Sai ya ce to saboda ƙurewar lokaci kotu ta yanke min hukunci in tafi gidan gyaran hali sai ranar 27 ga watan Agus ne sai mu dawo, idan kuma da tara 50,000. To a nan dai aka samu akwai yayata aka dai yi wannan aka haɗa 27,000. Alƙali ya fito, yayata ce ta tsuguna a gaban shi tana roƙonsa har an sa mu a mota za mu tafi prison. Sai ya ce a fito da ni. Da aka fito da ni aka ba da kuɗin aka yi rubuce-rubuce. To da muka zo kuma da bakwai ɗin.
sai ya karɓi dubu ishirin da bakwai sai ya sausauta belin kenan.
Eh, sai aka bar mu muka tafi gida.
Ya sassauta tara.
Ya sassauta tara, sai aka bar mu muka tafi gida. To da muka tafi gida sai aka kuma dawo da mu, sai aka ce an canja mana kotu, mu koma wata kotun. Bayan wannan kotun ta farko da alƙali ya yi hukunci, sai muka kuma koma wata kotun. Da muka je wata kotun post office, sai aka ma da mu Fage yan alluna.
Daga wace kotu ne da alkali ya miki? Sai kuma kamar
Da muka koma Fage sai nan alkali muka shiga, shi ma ya bayanin sai ya karanto laifi. Na ce gaskiya ban san wannan laifin da ake tuhuma ta ba, na san mun yi kasuwanci kuma talla na ɗauke nake ɗaukan mata, kuma ta san ba ni da shi tunda tana zuwa tana gani wani zubin abin da zan ci ma zuwa nake gurinta ta taimaka mini.
har shekara nawa kina ɗaukan mata wannan talla?
Iya shekar watan Ramadan ne kawai.
Sau ɗaya kwat fara.
Eh, so ɗaya muka yi a watan Ramadan. Da ta je ma cewa ta shekara 3 muke yi muka yi kasuwancin, kuma kwata-kwata a lokacin wata 18 ne. Sai ta rubuta, sai alkali ya ce to in haka ne ya yanke min hukunci na tafi gidan ya gyaran hali in yi shekara 6, in na fito in biya ta kuɗinta. Sai na ce to ni dai ban fahimci to a lokacin yake nufi in tafi ba. Sai da aka ya gama ya ce kin ji abin da na ce? Na ce na ji ya mai shari'a. Sai na haka ya ce to shikenan ku je na sallame ku. Na yi haka zan fita sai aka ce wai nan zan bi. Sai na ce ina zan je? Sai ake ce min wai kin zo da kuɗin ne yanzu? Na ce a o kuɗin zan biya yanzu gaba ɗaya. Sai aka ce eh yanzu zan biya kuɗin gaba ɗaya, in ban biya yanzu ba sai dai mu tafi prison ɗin in je in yi shekara 6, in na fito kuma in biya ta kuɗinta. Sai waɗanda suke haka haraba.
A lokacin biki gaya wa alƙali cewa dubu ɗari biyu da hamsin?
Yawwa, alkali ya tambaye ni ya ce ke wance tsakaninki da Allah nawa take binki? Sai ya ce tsakanina da Allah 260,000 take bina. To alkali bai saurari wannan maganar ba, kawai da na gaya mai haka Sai bai ce min komai ba, ya ci gaba da rubutu, aka ci gaba da rubutu. Sai na ce to, sai ka ce min kun zo da kuɗin ne yanzu? Sai na ce a'a, ni dai na zo da 20,000. Sai aka ce 20,000 kuma, ai sai dai ku je ku roƙe ta, in ta yadda shikenan, in bata yadda ba kuma sai dai a tafi da ke prison. Shikenan muka je muka tsugunna a gabanta muna ta roƙonta, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki yi haƙuri waye waye. Da ta ji haka sai ta ce ita kuma sai an kai ni, sai dai in tafi prison ɗin, kuma ba haka ba sai dai a bata rabin kuɗinta. Sai na ce ki yi haƙuri. A dai lokacin dai sai da aka haɗa 80,000 aka bata. To yanzu ƙarshen watan nan.
A lokacin kenan na kuna da 80,000 ɗin.
Eh, a lokacin sai aka wani akwai kaya na, sai aka je yayata tunda da wuri ne, sai yayata ta koma gida, aka je aka san yanda aka samu aron kuɗin aka kawo, sai aka koma aka sai da kayan ɗaki na, aka zo aka biya kuɗin. Aka ba eh, da kadona da katifa da kayan ɗaki na aka siyar da su.
Gadonki da katifa da waye?
To amma an yayata akwai wanda ta nema ya ba da aron kuɗin aka bata a kotun. Da muka koma gida aka sai da gadona da katifa da dai haka dai yan kayayyaki na na amfani duk dai aka sissiyar aka haɗa mata. To a hakan yanzu mun bata 107,000 a kuɗin da take faɗa. Dama tun a police station da ta ce haka ne, na ja na ja, ta ce ita lallai lallai kuɗin ta haka ne. Ni da yayata muka ce to ki yi haƙuri don Allah, duk wata abin da ta samu ma muka samu mu dinga haɗawa muna baki. Sai ta ce ita fa bata yadda ba, ita ko za ta rasa kuɗin nan sai na je ne prison ko da kwana ɗaya ne, in dai na in ba za ta samu wannan kuɗi ba hankalinta ya kwanta. To daman da muka je post office ɗin kotun akwai wani sai ya kira ta ya ce hajiya kin san fa ana ba da ɗan kuɗin rubuce-rubuce. A'a baka da matsala, in dai za a tozarta yarinyar nan to ni fa ko nawa ne zan kashe a kai. Ina zaune
Yanzu da aka kai shekara 6 kuka ba da wannan 80,000, a ina alkali ya tsaya da batunsa? To wataƙila alkali ya sassauta kenan.
in ba kuɗinta. Ai ba gurin alkali ita muka je aka rorroƙa, da aka haɗa wannan 80,000 ɗin muka je wajen rijistara ko yake shine aka dinga roƙonta dai, da ta haƙura aka bata 80,000 ɗin.
Ta ce a ta roƙi.
Sai aka koma aka ce aka je aka samu alƙalin, muka je da ni da ita da shi rijistara ɗin ne ya ce to mun je an yi sun yi sulhu gashi sun ba da kaza, sai kuma lokaci kaza ƙarshe 30 ga wannan watan za mu kai mata ragowar kuɗin rabi kenan da ta ci.
Za ku kai nawa?
Sai alƙali yanzu dai abin da muka bata, mun bata 80,000 a dai 470,000 da ta ce tana bi na da bakwai, an bata 107,000.
Nawa ne yanzu ragowar rabin? To saura nawa yanzu zaki cika mata ke?
Yanzu sauran 364.
Dubu ɗari da
To yanzu idan yaushe zuwa yaushe ne za ku kai mata cikon wannan kuɗi?
Ƙarshe 30 ga watan nan.
Idan ba ku kai mata ba me zai faru?
Sai dai in tafi prison ɗin.
Ke kuma ba ki son ki tafi prison ɗin ki wata shekara 6 sannan ki dawo ki biya?
To ina da yara, yara na biyar.
Yaran ki nawa? Bi ki kalli yaran ki ba kika je kika cinye mata kuɗi har dubu ɗari biyu da wani abu.
Ina da wallahi ba cinye mata ne ba, rayuwa ce kuma ta sani. Wallahi tallahi ba cinye mata kuɗinta ne ba, saboda ita kanta ta sani in na yi yunƙurin ma wani zubin zan ce mata ni wallahi auren nan gashi gashi kai kake fama da gida kake ɗawainiyar gida, mijina ba shi da ƙarfi. Nan dai da haya muke.
To yanzu me kike so wannan shiri ya miki?
Ina roƙon wannan shiri don Allah don Annabi a taimaka mini a fitar da ni daga cikin wannan ƙangin da nake ciki. Don Allah don Annabi a taimaka min.
Amma yanzu ke kike biya wa mai gidan naki haya?
Da ni nake biya shi, a yanzun ma kusan rabi muke biya. Idan na ba da rabi shi ya ba da rabi, wani zubin ma gaba ɗayan nake haɗawa in nema in biya saboda.
Yanzu kuma idan bata kai 30 ga wata ba za ki tafi ki shekara nawa a prison?
Shekara 6.
Kin taɓa shiga prison ɗin?
Ban taɓa shiga ba.
To yanzu kina da hanyar wa'annan kuɗin ko baki da?
Wallahi ba ni da su.
Baki da abin da za ki sayar?
Ba ni da shi, ɗakina ko leda ba ni da ita. Ko leda, 'ya'yana ba sa zuwa makaranta duk sakamakon duk wani abu da na mallaka ko sutura kirki ni ba ni da ita saboda dukka gaba ɗaya 'ya'yana wannan matar na shiga cikin ɗimuwa da tashin hankali akan wannan maganar kuɗin nata.
To za mu ce Allah ya baki mafita. Ina ganin tunda da yake da wata a nan.
Amin.
Mu zuwa ka ji abin da wannan baiwar Allah ta ce, me ka fahimta dangane da shari'ar wannan mata?
Kullum nakan faɗa cewar wato mu ji tsoron Allah akan al'amuranmu. Kuma shi ɗan adam kullum ba abin da yake so ya samu face adalci. Domin adalci shi ɗan adam shi yake sa rai shi ne wato jigo a tare da shi. Yanzu kin ga kin ji wannan halinta ana binta naira dubu kaza gashi har an ɗaure ta shekara kaza. Ke ki gode Allah ma naki da daɗi. Eh, na ce miki naki da daɗi. Akwai wanda yanzu yana nan a gidan ajiya da gyaran hali. Shi bulo suka ɗauka na dubu su biyu ne 196,000 suka sata.
Suka sata ko kuma?
To an musu hukunci na satar sannan aka yi musu hukunci na haɗin kai tunda su biyu ne suka yi aikin. Hukunci na sata da haɗin kai za su biya naira 40,000 40 ko kuma wata takwas takwas.
Kin ga in ka haɗa mutum ɗaya yana da shekara 1 da wata 6 kenan nake jin ko. Sannan hukunci na biyu kuma ko su biya 196,000 ko kuma a yi musu ɗaurin shekara 4, an musu ɗaurin shekara 4.
To amma kuma Musbahu, sai na ɗaurin su ya fi nata sauƙi. Ita fa nata in ta shekara 6 a prison kuma ta fito ta biya kuɗin. Ni ban sani ba ko da yake kuna samar da aikin yi a prison.
To ai kin ga kin ga kin ga wannan kenan, wannan kenan.
A nan za ku a nan za a nemo kuɗin a tattara. Ita fa ita fa kaji nata yanda yake.
Kin ga kin ji yanda ake. Akwai kuma mai wanda aka ɗaure shi a kan ₦800,000, shi ma an ɗaure shi shekara 5, yana nan shi ma a cikin gida ajiya da gyaran hali.
Ai na ma gan shi.
To gaya mun wanda misali yanzu misali in kullum nakan ce wanda yake da hali kusan mara hali shi kai kan je gidan kurkuku. Yanzu misali ai magana muka yi ta mace mai ciki, ina Maryam Sanda, ina ji da tana da ciki da aka kalla an kalli condition ɗinta ma ina ji aka sassauta mata wasu abubuwan ko aka kalli jaririn da take da shi. Duniya ta ci gaba. Duniya wani lokaci da an kalle ka wani yanayi da ka akan sassauta maka. To amma ni na rasa me yasa kusan kullum nakan faɗa cewa mu alƙalanmu a yi haƙuri, kusan kamar furta hukuncin shine kan gaba. Yanzu a kan ₦300,000 an bala ta tafi ta je ta shekara 6 maimakon a samu musu da sulhu. To kin ga in ana haka ma kenan, wato hukuncin ma zai zamto ma za ka dinga ganin shi ma kamar ma shara ce ma, ba wani ma hukunci ba ne ba misali. Wanda idan da abin da ake so ana so kullum ita fa kotu ana so guri ne wanda ake son a samar da adalci na farko, kuma guri ne wanda ake son in aka ce za ka je kotu ma sai gaban ka ya faɗi. Amma kin ga yanzu ɗaurin ma ya zama ɗaurin gyaɗa misali, tunda me ɗaurin gyaɗa za a ce ɗaure min gyaɗan nan za ka iya ɗaure ta tamau misali, to gashi kuma an kwance shi. Ai akwai gaɓar da idan criminal ne mutum yi masa wannan hukuncin, amma sai ga criminal ɗin ga criminal babba, amma sai ga an ɗaure shi wata 3, wata 4, wata 6 da makamantansu. Amma ga wanda yake kuma shi bai ma taɓa zuwa ba yana tsoron ya je kuma kai masa ɗaurin shekara 6. Gaya mun ba dole zuciyarsa ma ta ƙeƙashe ba. Dole ma ki ga ya samu kansa a cewar wato irin wannan ne, irin wannan hukunci ne idan aka yi maka za ki ga mutum ya ce wallahi in na fito sai na ci gaba da aikata laifi. Ba don kuma saboda ba a yi min adalci ba. Ita kotu guri ne wanda akan so a samar da adalci. Wanda duk sarƙaƙiyar da ka shiga in ka shiga kotun nan alƙalin nan Allah zai ba shi fikirar da zai warware abin ya fitar da kai. Amma hukunci a zo a ce a kai a kai ba shi ake so ba. Shi yasa yana daga cikin tsarin gwamnatin tarayya take son ta sauka daga wancan tsarin cewar ba wai hukunci ba shine abin da ake so. Sulhun nan dai in aka yi sulhu ai ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Za ki ganta da kima, za ta ganki da kima da makamantansu. Ita kuma kin ga gashi tana ma bragging tana cewa ita ai a ɗaure min ita. A ɗaure min ita.
Kuma ma kuma ƙarshe ma dai ita aka ba wa haƙuri ba kotu ba.
Ita aka ba haƙuri ba kotu ba. Kin ga kenan kalli abin kenan. Kullum nakan faɗa cewar kullum wannan irin abubuwan kwanan nan akwai abin da ya faru. Mace ce ita ma irin wannan tana ganin ta isa ba wanda ya isa. Cewa ikirari take ma sai ta kai kowa ƙasa, aka buga da ita Allah ya kai ta ƙasa ita. Irin wannan halin saboda mu yanzu ɗabi'ar mu shine zuciyar mu shine a'a na san mai ɗamarawa na san kazawa ne a kai ta gurinsa, ai daga nan sai a ce a tafi kaza kaza da makamantansu. Wanda ƙarshe sai ki ga in ba wanda Allah ya taimaka ba sai ki ga har mutum an je an kai shi irin an kai shi gurin ƙarshe wallahi wallahi sai ki ga mutum zuciyarsa ta bushe. Wannan irin rashin adalcin shine yake sa zuciyar mutum ta bushe. Akwai mutumin da kullum in yayi sujada zai ce wane wane ya ambato shi Allah ya la'ance shi, wane wane Allah ya masa albarka. Me yasa? Saboda wancan ya samu masa da adalci, wannan kuma bai masa adalci ba.
To akan wannan magana ta adalci ta Musbahu, kafin mu je ga ɗaya baiwa Allah Baba Jibo Ibrahim. Ka ji abin da wannan baiwa Allah ta ce. Ni wannan ma shine karo na farko da na ɗaure mutum shekara 6 akan kuɗi ₦480,000 ko da saba'in da wani abu, kusan da 80 ɗin da bai ƙarasa ba, shekara 6 kuma ya fito ya biya kuɗin.
Babu shakka abin da kika faɗa ana yin haka. Shi ƙarar da aka gabatar nata a gaban kotu, wato ƙara ce ta kamar yadda na karanta ita ma ta faɗa zamba cikin aminci, wanda da aka je aka karanta mata kuma ta ce ita bata zambace ta cikin aminci ba, amma duk da haka aka yi mata hukunci. Wato kotu tana yin hukunci ta farko, sannan sentence kuma wata kotu ta yi wanda watakil ita ba ta da hurumin yawan wannan kuɗin, to sai ta tura nan ta yi tarar, sannan sai ta tura waccan kotun da take da hurumi kuma ta yi, kamar yadda na fahimta, duk da ban bincika ba, amma yadda na fahimci cikin zancen nata kenan, tunda da aka yi tarar a nan aka je can kuma biyan wancan kuɗi na ranko, alƙali ya ce ta je ta tambayi ta roƙi mai ƙara, kuma gaskiya ne haka ne, ita take da haƙƙi. Idan a wannan lokacin ta ce ta yafe, to shikenan wannan hukuncin da aka yi mata na shekara 6 ko nawa to ya sauka fa. In ta ce ta rage ta dawo da shi rabi ya sauka. Wancan kwa tara an biya tara shine na gwamnati, wanda idan da ba a biya ba Ko da ta biya wannan kuɗin za a iya riƙe ta saboda sakamakon rashin biyan waccan tara.
Ni tambayar da nake da ita akan batun nata ɗaya ce, Baba Jibo, ba biyu ba.
Eh,
An ce an yanke mata hukuncin shekara 6 in ta fito ta biya kuɗin.
haka ne, ai kullum a nan teburin mun sha wannan bayanin.
Shi shekara 6 me?
Akwai hukuncin da zaka ga alkali ya ce akwai in lieu, akwai in default. Akwai hukuncin da idan alkali ya yi cewar ka biya wani kuɗi na ramko, wato sakamakon ƙin bin umarnin kotu ka biya wannan kuɗin, za ka tafi kai shekara kaza. Irin wannan hukunci idan ka fito fa sai ka biya wannan kuɗin, saboda ba zaman kuɗin kai ba, zaman ka ƙi ka bi umarnin kotu ne, ta ce maka ka biya kuɗin baka biya a wannan lokacin ba, to za ka je kai wancan shekarun. Ɗaya kenan.
To idan kace idan kace babu fa?
Shine sai ka je za ka je kai zaman wancan wa'adin da aka faɗa. Sannan idan ka fito
Amma shekara 6 ba ta yi yawa ba.
ko shekara 10 ne, abu ya danganta da hurumin da alkali ya faɗa. Ba na mantawa akwai kes ɗin da aka yi shi irin wannan aka yi hukuncin. Matan nan ta tafi ta je ta tun a wajen 1967. Kaga lokacin ma da aka samar da ita kanta babbar kotun jihar Kano kenan. A wani fayil muka duba muka ga wannan hukuncin da aka yi. Wallahi abin da zai baki mamaki, an yi wannan hukuncin ta je ta yi zaman gidan yari a wannan lokacin na adadin wasu shekaru. Kuma irin wannan hukunci aka yi cewa ko da ta fito za ta biya kuɗin. Wallahi bayan ta fito da kusan shekara 40 da wani abu, matan nan tana Lagos, Allah Ubangiji ya ɗaga likafarta ta yi kuɗi. Sannan ta dawo kotu, ta zo ta je aka nemo wannan, mu aka sa lokacin an ɗauke mu aiki muna yara a lokacin, aka ɗauko aka sa a ɗauko binciko wannan fayil ɗin. Fayil ɗin a archive aka je aka samo shi tun 1967, ga rekod ɗin, ga abin da aka yi. Sannan ta ce wannan hukuncin aka yi mata a lokacin da ba ta da shi, kuma wannan abin yana zuciyarta, yanzu ta dawo Allah ya hore mata, dan Allah a yi tracing masu ƙaran nan, ta zo gashi za ta biya wannan kuɗin.
An samu su?
An samo su, sun girma sun tsufa ma da sauransu, sun yi iyali, sun ma manta da wani abu.
Shekara 40 wasa ce.
To to irin wannan abin alƙalai suna, akwai kuma hukuncin da za a yi wanda zaman kuɗin za ka yi.
Eh, wanda shi na fushi aka fi.
Shi aka fi yi, shi aka fi sani. Amma babu shakka a cikin adalcin shari'a akwai irin wannan cewar idan kai zaman ma to fa ba fa zaman kuɗin kai ba, in ka fito still dai zaka biya wannan kuɗin. Doka ta zo da wannan tsarin.
To yanzu to yanzu Baba Jibo, kana cewa idan har Allah bai sa wannan baiwa Allah ta sami cikon wannan kuɗi ba, za ta tafi gidan gyaran hali da tarbiyya ta kwashe shekaru 6, kana kuma daga bisani a in ta
Ya yawwa. Kuma in ta fito ma sai ta biya ba, kaga a yanda aka yi hukuncin nata kenan. Saboda haka kaga su mai ƙara da aka je aka roƙe ta, shine dalilin da yasa yanzu take nan muke tare da ita take program. Da yanzu tana gidan yari saboda akwai hukuncin a kanta.
Bai sauka ba har yanzu.
A bai sauka ba, kawai an ɗaga saboda wancan shi mai ƙara mai haƙƙi shine yake da exclusive right akan hakkinsa. In ya ga dama ya ce ya janye, in ya ga dama ya ce ya rage, in ya ga dama ya ce ma ya yafe ga baki ɗaya.
To ina ganin tun da yake akwai wata baiwa Allah a gaba, bari mu dakata da sharhi kan wannan mata. Mu ɗauki ita ɗaya baiwa Allah da take gaban mu, ita ma wadda ita ma nake ganin a tsakiyar wannan wata na Nuwamba idan har bata kai bashin da ake binta ba za ta tsinci talatar ta a Laraba. To baiwa Allah, muke tafi da ke cikin shirin na yanci da rayuwa?
Assalamu alaikum masu sauraro. Abin da yake tafe da ni akan wata lalura ne na kasuwanci da muka yi da wata baiwar Allah. Ta san halin da nake ciki. So tari gidanta nakan je ta taimaka min da abinci dafaffe ko ɗanye. Sai tana kawo kaya irin na oda. Sai na ce mata to don Allah ta taimaka ta riƙa bani ina ɗorawa ina fita talla. Saboda rayuwan da nake ciki dalili 'ya'yana 10 kuma ni ba mutumiyar Kano ba ce, aure ne ya kawo ni Kano.
Ke yawa na gare ce?
Ni 'yar Kaduna ce. Ina can a dalilin babu har Hisba mun shiga da mijina. Sakamakon na kai shi ƙara akan ɗawainiyan gida ya sake ni. Ya sake ni na rasa yadda zan yi in koma ga 'yan uwana saboda ba mahaifina ya rasu. Mahaifiyata ta yi aure, wanda ta aura shi ma ya rasu, tana da 'ya ɗaya. Ni kuma wurin babanmu mu biyu mata, ni ce babba. Na rasa yadda zan yi saboda can kin san 'yan uwa mutanenmu na Kaduna. Ana ganin aurenka ya mutu kuma na kai shi ƙara kamar wurin aikin da yake. Suka sa na kasa zama sai na tafi Katsina gidan 'yar yan mahaifiyata. Na zauna tsawon wata 3 na ce ni ba zan ba da 'ya'yana ba saboda eh, na tafi da su saboda mene ina nan bai ɗau ɗawainiyansu ba.
‘Ya'ya 10 kika tafi da su? To wai
Ni a banni in je in yi sana'a ko da kaune in yi. Aka lallaɓa ni can aka ce in dawo gida za a banni da 'ya'ya. Bayan na dawo kimanin sati 3 ɗan uwan mahaifina ya kira ni ya ce umarni yake bani ba shawara ba. In tattara 'ya'ya in maida gidansu. Na tattara 'ya'ya ya bani kuɗin mota na dawo Kano. Na kawo ma mahaifiyarsa. Ina kuka suna Na samu namban maƙociyar kusa da gidan surukata, na ba ta namban wayata. Sakamakon rayuwar da na ji suna ciki ba mai daɗi ba ne. ‘Ya'yana mata tara, namiji ne ɗaya, shine ɗan shekara 6 yanzu haka, sai ƙaramar yayayya. Na tafi da ita.
Shine na biyun ƙarshe, shine na takwas kenan.
Shine na tara, sai na ƙarama Mariya. Sakamakon nata na, ina samun wayoyi marasa daɗi. Shi wannan yaro ɗan shekara 6 shi ke fita yana cewa mutane a bashi bola ya zubar, a taimaka mai da abin da zai ci. Maƙociyata ta kira ta ce min don Allah don Annabi wance ki dawo ɗakinki kan rayuwar 'ya'yanki ya lalace. Gashi yaran nan daga nan tun daga Ɗorayi har unguwan Bello mata, duk gidan wanda suka san ina hulɗa da ita nan suke zuwa a zuba masa abinci.
To garin yaya dai yanzu aka haihu a ragaya kika shiga wannan?
Sai na roƙa na ce ni dai ina son in koma ɗakina saboda labaran da nake ji akan yarana ba su da daɗi. Da na dawo da ya kamar ya dawo dai zai riƙa ɗaukan ɗawainiya a hankali a hankali, sai ya koma yana janyewa. Sai na ce to ni na yi alkawarin zan riƙe sakamakon Hajiya na taso ba ni da uwa a gidan ubana. Wallahi Hajiya an sha neman yin mun fyaɗe in gudu. Wani makusancin mahaifina ne za ki ga ya ja ni ƙofar gida. Wallahi tallahi Hajiya sai ya yi kaman zai ci nasara zan gudu. Wallahi Hajiya kullum na kwanta bana bacci in na tuna da wannan rayuwar da na yi. Allah bai taɓa ba su nasara ba, na kai mutunci na gidan aure amma ina gudun abin da zai faru ‘ya'yana. Dalili kakarsu ce ba kuma ta da ƙarfi. Sai na zo nake ansan kaya wallahi kullum tun safe in na fita yawon talla ban dawowa. Duk abin da na samu zan kai mata. Daga ƙarshe kuɗinta ya fara hawa kaina sakamakon na fara samun ciwon siga da hawan jini, dama ina da ita. Sai na samu ciwon siga, ina ganin wani Dr. Nura a nan Zaria Road Diabetes Herbal Medical Center. Kusan maganin ma kyauta yakan bani saboda na gargajiya.
Maganin gargajiya kike?
Bani da kuɗin Hajiya da zan yi na asibiti. Tunda a lokacin in na kwanta da daddare in na tashi rarrafe nake. Ban iya taka ƙafana dun duniya ta ki ji kaman ana caccaka min allurori. Wallahi a yanzu bashin da take bina an kai ni gidan yari na Kurmawa, na Kurmawa.
Wani gidan yari kika je? Kwanan ki nawa?
Kwana na 3 alƙali bai tsaya ya saurari wani bayani na ba.
Bashin nawa ake binki?
Ana bi na bashin 1,400,000. Suka ce min sun sa min beli sai na fara ije mata 200,000 sannan za a ba da beli na. Akwai fili na da na ragowar na gada, ragowa ne don na cinye su duk a hidiman gida. Ragowan fili na ƙwaya ɗaya ƙarami dalilin ma da na sa aka saida ne muka ne wani amfani da shi.
To yanzu a wanne mataki kike?
Duk in 1,000 na samu.
Wane hukunci yanzu alƙali ya yanke miki?
Alƙali ya yanke min ranar 2 ga watan 11 in har ban je musu da kuɗi ba za a maida ni gidan yari zan shekara 8.
Takwas.
Shekara 8 akan laifin akan ba.
Akan laifin bashi sun tuhume ni suna tuhuma na wai da cin zamba cikin aminci. Na ce ma alƙali ni ba zamba cikin aminci na yi ba.
Amma kuɗin nawa ne?
Kuɗin 1,400,000 ne amma yanzu an sai da filina na biya 200,000. In kuka tambaya kotun post office za a fito da fayil ɗina. A 'yan uwana an rasa wanda zai zo ya tsaya min. Mijina ya ce ba zai tsaya min ba. Sai ƙanin mahaifina ya kira wana da muke uba ɗaya yana nan bai aure ba. Shi ne ya zo nan ya tsaya ya yi hoto aka ɗauke shi aka sa hoton shi, shi ya karɓi belina da ya saida min da fili kar yadda filina aka yi domin na sai filina 283,000 amma dalilin ana buƙatan 200,000 aka anso aka kawo kotu. Sun fito da ni ranar Talata da yamma.
Kuma yanzu in biki kai ba za a mai da ke.
Wallahi Hajiya bana kwana a gida.
Shekara 8.
Wallahi tallahi bana zama a gida. Duk wanda yanzu za ku
Shekara 8 ɗin ce ta ban mamaki.
To shekara 8 yanzu aka shine hukuncin da aka yanke miki?
je unguwa ku yi bincike. Shine hukunci in ban kai ba ranar 2 ga wata. Bana kwana a gida bana yanzu ina fita zan tattara 'ya'yana ba wanda ya san inda takamamme yake samu. In yau na fahimci an san inda za a ganni a nan ba zan kuma zuwa gidan wacce aka san ni da ita. Saboda bayan da zan yi Hajiya 'ya'yana duk wanda ya fahimci yunwan ɗanki zai lalata miki shine. Ina da ilimi daidai gwargwado.
Wane makaranta kika yi?
Na yi makarantar FGGC Gusau, Zamfara. Na yi firamare a FB Staff School. Na fara Shining Star kan mahaifina ya rasu Abuja. Da ya rasu mun dawo garinmu. Na yi ABU Staff School Kongo Annex. Na dawo ne FGGC Gusau Zamfara State. Na zo ne diploma a kwamfuta A cikin ABU Zaria. Na dawo ne microbiology 2 years 2 years na yi. Diploma diploma ne. Da ban sama direct bana sai ne diploma, kafin in ƙara zama sai aka kuma nema mun wani na kuma yin 2 years. Duk ina da takardun. Na samu aiki a private school shekara na 11 ina koyarwa. Albashi na ana cire kuɗaɗen makarantar 'ya'yana a ciki.
Albashin nawa ne?
Albashi na 12,500 ne. Kowane ɗa ana cire mai 10,000 duk wata. Yana min ma sauƙi mai makarantar.
A'a.
Yallaɓai.
Bari bari ki ji.
To ai ba a cikin.
Ana baki 11,000.
12,500.
Kuma a cire 10,000 duk wata.
Ana ban 2,500 wallahi a haka zai ƙara min ma har da 1,000, wani lokaci har da shinkafa zai bani.
2,500 kenan za a baki.
Yana min wannan ƙoƙarin. So tari za a ce ɗalibai su kawo abu, zai kira ni zai ce ni an ɗauke min nauyi su bani.
Allah mun gode maka.
Yau me kike so to wannan shirin ya miki yanzu?
Ina neman roƙon alfarman musulmin Allah da wannan shiri da ku taimaka min ku duba maraicina da rayuwar 'ya'yana. Ba zan kuma ansan kayan da ba nawa ba, gwanda in zauna da yunwa. Da wannan iftila'i an ɗora ni a motan prison kamar na yi sata ko na yi fashi. An ja ni a mota an kai ni gidan yari. Kafin ki shiga inda mata suke hajiya sai an tuɓe miki kaya.
Ba da mashin ake ɗan caccaje ka ba?
Wallahi, wallahi hajiya sai da na kwaɓe doguwar riga na. Sai da na cire komai suka sa in durƙusa in nishi.
Buri ga waina.
Wannan abu ya min ciwo hajiya wallahi hajiya sai da aka sa ni na cire kaya a gidan prison na Kurmawa.
Mu ma yi mana yanzu da muka ji.
Da na shiga ina kuka na tambaya mutanen ciki na ce kuma an sa ku kun cire kaya?
Subhanallah.
Suka ce duk wanda zai zo sai an sa shi. Ina kuka wai sai su sheƙe min da dariya. Ke aka matan cikin gidan waɗanda su ma suna zaman gidan yari.
Matan?
Ke akan me aka kawo ki? Na ce akan 1,200,000. Sai su sheƙe ni miliyan 140 ake bi na. Da mai ciki da mai goyo gashi kuma ba tsari a cikin gidan prison. Musulman mu ne amma muna buƙatan gyara a wannan wurin wallahi na fara.
Musulmai ne, musulmai ne suka Musulmai ne mata, amma a garin wa kika cirewa kayan?
Na fara. Allah bai bani iko ba. A ga mata ne, mata ne ba maza ba, amma ban ji daɗi ba saboda tsaraici tsaraici ne.
Mata ne ko?
Gaskiya ne.
Wallahi ban ji daɗi ba har yau ina jin ciwon wannan. Abu biyu, ‘yata ta takwas da ɗana ta tara da ƴar ƙarama a kan idonsu aka ɗauke ni a kan mota suna kuka suna ɗaga min hannu aka wuce da ni. Ko yau sai da yarinyar ta ce momi aka ɗauke ki kamar kin yanka mutum ko momi? Na ce ban yanka mutum ba, ƙaddara ta ce ta kawo haka. Kin ga wannan ba abin da zai goge musu wannan abin a rayuwarsu. Wallahi Hanifa ba za abin nan ba zai taɓa goge mata ba. Tana maman da ta kai ni Allah ya isa kullum. Tana masa saboda na girgiza an wulaƙanta ni, mahaifiyata ga ta nan a kwance dalilin matsala ta da lalurar da nake ciki, ba ni da gata sai na Allah. Allah ya ji kan mahaifina yana duniya ba zai bar ni in shiga cikin wannan rayuwan ba. Amma mahaifiyata da a yau tana aiki wallahi ko yaya sai ta biya mu, ba ta da shi, ƙarfinta ya ƙare malama, an kore su, su ne ma'aikatan da El-Rufa'i ya dakata shekara 7. Ban san matsala ba ko da nake babu za ta aiko min daidai da kuka, za ta samun a mota tsintsiyan kwakwa tsintsiyan laushi, ta kan ce in yi haƙuri in zauna da 'ya'yana. To yau ba ta da shi, ni ce babba, ba mu da namiji, mu uku ta haifa crack, ni ce kuma babba, ni ke ɗaukan ɗawainiyanta. Ni da 'ya'yana za ki iya samu ko a ina muna rayuwarmu, ba kullum cikin yawo muke da 'ya'yana.
Ban gane ko ina ba, ina kuke rayuwa, ina kuke kwana?
Muna zuwa gidan ƙawaye wanda muke gari ɗaya daga Zaria, zan je in kwana a wurinsu. Na rantse miki da Allah har kango mun kwana da 'ya'yana. Wallahi tallahi dukkansu su 10 mata ne.
Duka su 10?
In na ba su wa zan bar mawa? A lalata min ni fa bari na ki gaya na shiga bala'i ne saboda ban san a lalata min rayuwar 'ya'yana. Daga da ya fara bashi maganar shi ya fi tasiri a kan naki. An cuce ni 'ya'yana 'yan mata shekara 16 14 a cuce min, shi yasa na yadda in fita talla in nema wallahi azam dan in rufa musu asiri.
Kuma yanzu alal misali a wannan kayan da aka ɗauka ba kuɗin ruwa ba komai.
Da ruwa su kansu tun daga police station sun fara fahimta. Dalili an bani kaya ne kamar an ƙure ma riba ta ba za ta sayi ba, don a nan police station ɗin Sharaɗa ne, Kiristan ne. Sai da ta zubar da hawaye da ta ji bayanin ta ja ni gefe ta ce ita ta ce wallahi an baki kayan nan bayan da za ki samu. Amma na ji daɗi na shiga gidan gyaran hali na gyara wasu abu don har sun yi kukan rabuwa da ni.
A kwana ukun da kika yi?
A kwana uku saboda na je na samu kina prison suna ludo, mata suna ludo. Na ce.
Ce musu lido baki bayi da amfani. Annabi Yusuf ya yi prison, Allah ya sharɗanta prison ne don ka shiga ka gyara rayuwanka, ka duba me ya kai mara kyau, ka ƙara kusanci da Ubangiji, kai istighfar. To ko kuma kuna lido, wallahi na zo suna da wani littafi na tauhidi da ake koya musu. Malaman ta jima bata zo ba, ni na ɗan riƙa koya musu, muna yi da Kur'ani muna yi. Wala ran da zan taho kuka suke yi suna mun waƙa.
Yara ne ƙanana kenan?
Na rantse manyan mata ne, akwai wacce kisan kai mata yi ba ranar fitowanta, akwai masu bashin, akwai wacce ta kashe ɗan kishiya ne, duk na gani. Amma dai sun ban so nai kaina na yi alkawarin duk ran da Allah ya wadata ni zan je in kai musu ziyara, saboda wata ta ce ita ba ta da amfani in ta fito, wata sharri aka mata, ba hakan ba ne. Amma dai ba komai, ni dai na ɗan nuna musu yadda za mu miƙa, har addu'o'i na rubuta musu.
Musbahu Lawan, baka dama kawai in ce ka ji ƙorafi da wannan mata ta akan prison da kuma abin da ya same ta.
Na'am. To, na'am. To, ta yi magana akan ta je an cire mata kaya, yana daga cikin ƙa'idar aikinmu ne.
Ta ina za ka fara?
Akwai doka ce, akwai abin da ake ce mashi ordinary search, akwai rub down search. Yana daga cikin bincikenmu kenan, doka ce wanda idan aka zo kurkuku ana zargin ka ko ana tunanin ka ɓoye wani abu, to za a yi maka rub down search. Rub down search shine za ka tsaya a tsaye da riga ko airport za ki shiga yanzu za a yi miki rub down search. Ko ke ko Barista Badiya ko Baba Jibo za a yi maka rub down search. To idan kuma ana tunanin akwai ko wani abu wanda ake zargi, to za ka je kai za a yi maka ordinary search. Ordinary search shine za ka kwaɓe gabaki ɗayanka a duba ka a gani cewar eh ba ka shigo da wannan abu ba da makamantansu. Wanda ƙarshe idan kuma ana ƙara suspecting dai duk da hakan a bayan an kwaɓe ka, to akan kuma akan yi maka wani abu kuma da akan ce ka zauna. To za ki ga zuwa wani lokaci za ga mutum gumi yana fito masa a ko ta ina, to abin ya haɗiye abin ne misali wannan kayan laifin. Sai eh.
Kamar ita yanzu kamar alal misali wannan ta kama da wanda suke shaye-shaye na ɗauka gani ana.
Ito ai shi duk mutumin da yake mai laifi misali ba za ka iya cewar gashi ba, zargi kake ake zargi misali ba za ka taɓa cewar gashi ba.
Zargi wanda dai ake zargi.
Tunda kusan kwanan nan akwai matar da muka kama, uwa ce ma ta sa wa 'yarta kayan laifi a cikin kitso ta saka mata ta shigo da shi, kuma Allah da ikonsa muka samu muka kama ta.
Tabbas har gashi an
So to gurin da babu yadda ko ma'aikaci ba a yadda da kai ba, kai ma kanka ma'aikacin barantana kuma wanda za a kawo, to kin ga dole akwai wannan binciken tunda ko na'ura kika saka ba za ta nuna miki wani abin da wani ya haɗiya ba misali. Dole ne daga baya sai dai an yi irin wannan hikimomin na doka wanda ba za sai ka faɗa ba, za ki ga an yi detecting ɗin abun. Ɗaya kenan. Da ta yi magana kuma na lido da makamantansu, ta gane gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda ya tattara wato abubuwa iri-iri, mutane iri-iri, tunda gida ne na tarayya ba wai na jiha ba. Haka zalika kuma doka ce ta bayar wanda akan kawo musu irin wannan lido ɗin daga can Abuja ma ake karɓo shi su dinga yi, domin akwai Kiristoci a ciki, akwai wanda wasu ma ba su da addinin ma misali. To irin wannan shine zai ɗebe musu kewa da makamantansu. Kuma in kin mata tambaya misali, an ba ta dama ta yi addini, ina ji har da masallaci ma a ciki.
Da masallacinmu da su ma ga cocinsu wannan a nan ma mu na keɓe da su nake ƙara musu karatu a masallacinmu.
Ina ji ba yauwa to ga cocinsu. To kin gani? Wannan shine abin da ya sanya wani lokacin muka yaba Malam Lawan Triumph wanda shine ya je ya assasa wannan masallaci nasu ya gyara shi ya sa musu fanka ma da makamantansu a ciki.
Tabbas da fanka
Wannan shine aka kuma ina ji ko tiling ɗinsa ne ma ya sa aka yi tiling ɗinsa da makamantansu.
da tiles a ciki.
So kin san idan ka je gida ajiya daga Allah ya ji ƙan rai bara na yi flashback, Allah ya ji ƙan rai Malam Ƙalarawi da aka ɗauke shi aka kai shi Enugu. Da ya ga an masa irin wannan sai ya ba da magana ya ce a kaga wani sabon salo kuma na zo ana dudduba na ana caccaje ni. To kamar haka ne. So duk wanda ya je nan doka ce ba za a keta hurumin doka ba, inda dokar ta ce haka za a yi. Idan kika ga an yi abin da ba daidai ba to akwai
Kuma yanzu mutum yanzu alal misali ba fata ake mata ba tunda ta ce a cikin wannan wata idan bata biya wannan kuɗi ba za a ƙara dangana da ta gidan gyaran hali.
na'am.
In ta ƙara kuma sai an ƙare mata wannan sacin ɗin?
Ai ko kai ma'aikaci in za ka shiga ma sai an maka barantana ƙwarai ko rub down search za a yi maka kai ma'aikaci.
A wannan ordinary search ɗin?
Wanda idan za ka shiga sai ka tsaya an yi duba ka da makamantansu.
Amma yanzu kamar alal misali ita da ta riga ta je sai an kuma mata wannan.
To ai babu yadda ga wanda zai shiga.
Ai ma'aikata ba irin wannan ake musu ba.
Eh, su ordinary a rub down ake mu za ka tsaya haka, ka tsaya a caje ka da makamantansu da makamantansu.
Kamar mu ma idan muka je.
In kika je ke ma sai an miki wannan ƙa'idar, dokar ce haka take.
Masu sauraro, iya abin da ya sauka kenan, sai kuma in ce ku biyo mu bashi domin in Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ji Barista Badiya Abdullahi Mu'az da Mababa Jibo Ibrahim da shi kansa Musbahu Lawan, inda za mu dora da fashin baki kan halacci da kuma jin abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce na batun wato mutum ya tube a masa sacin, ko kuma mu ce ordinary sacin, kamar yadda shi Musbahu ya kira wannan abu. Madadin to dukkan abokan aiki na, musamman Fatima Gambo Abubakar da kuma wato Bashir Ahmad Bahago da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da wa'inda ku ji mu a cikin shirin da su wa'annan mata, wanda in Allah ya da mako mai zuwa za mu biyo da sharhi kan jin batutuwan da suka tattauna. Nake Ashir Bello Muhammad nake fatan kusance lafiya, bisalam.